Neman hukuma da wanda abin ya shafa da sauran al'umma da duk wanda yake da gudunmawar da zai ba da, muna neman a taimaka a nema mana haƙƙin 'yarmu.
Iyayen Khadija Adam Muhammad kenan, wato Siyama, yarinya mai shekaru 4 a duniya, wadda aka yi wa fyaɗe kuma ta rasu a sakamakon tsoratar da ita da mutumin ya yi. Al'amarin ya faru a unguwar Kwanar Jaba da ke karamar hukumar Nasarawa a Kano a ranar Litinin 26 ga watan Satumban da ya gabata ne iyayen Siyama suka fahimci 'yarsu ta shiga matsala yayin da take kuka da zarar za ta yi fitsari. Wajen lura da hakan har suka gano jini na fita daga jikinta. Daga nan ne hankalinsu ya karkata domin gano matsalar da ke faruwa. Iyayen sun ɗauke ta zuwa asibiti bisa rakiyar jami'an tsaro, kuma a asibiti ne likita ya tabbatar da cewar an yi mata fyaɗe. Wanda ake zargin mai suna Baba Idi, mai shekaru kusan 40 a duniya, na yin dabarunsa wajen tsoratar da ita da kuma amfani da wani shago, kuma a nan ne yake ɓata rayuwar ƙaramar yarinyar tare da yi mata barazana da cewar idan ta sanar da iyayenta abin da ke faruwa zai kashe ta, sannan ya baiwa magensa ta cinye ta. Yayin da jami'an tsaro suka fara bincike a kansa bayan da yarinyar ta yi ido huɗu da shi, a nan take ta faɗi, rashin lafiyar da ta fara har ta yi ajalinta, kuma silar tsoratar da ita da ya yi bayan ya yi mata fyaɗe. Kafin rasuwar Siyama ta sanarwa da jami'an tsaro da kuma iyayenta abin da ke faruwa, da yadda yake bata alawa ko biskit, sannan ya shigar da ita wani waje tare da barazanar kashe ta idan ta sanar da wani abin da ke faruwa. Yau kwana 5 kenan da rasuwar Siyama, hakan nasa Matashiya TV ta yi kafa da kafa tare da jin ainihin abin da yake faruwa daga iyayenta. Adam Muhammad, mahaifin Siyama, ya ba mu labarin yadda lamarin ya kasance, abin da ya faru har ta kai ga sun rasa rayuwar 'yarsu.
To sai ta kama kuka tana ihu. To uwar da ta lura sai ta gabanta take kama, da ta duba sai ta gabanta ya yi ja, ya buɗe, kuma jini haka yana ɗan zuba ma a lokacin. Abin da ta gaya min ta gani. Ta ƙarasa mata wanka, ta lallaɓa ta je da ita ɗaki, take tambayar ta me ya faru, bata gaya mata ba dai. Ta ɗan shawo kanta a hankali ta gaya mata, gaya min duk abin da ake gaya min, in baban ki zo zan masa bayanin duk abin da kike so zai so miki. To ta lallaɓa ta dai ta ce, shine ta ce to gaskiya akwai wani maƙocinmu ana ce masa Idi. Sai ta ce ai Baba Idi ne ya bani alewa, ya ja ni shagonsa, ya cire min wando, ya cire wandonsa, ya yake min wani abu a gabana. Sai ce ya mun yanzu ma ya mun, kuma ya ɗauko wuƙa da almakashi ya nuna mun, ya ce muddin na faɗa babana ko babata ko wani sai ya kashe ni, kuma sai ya sa magen gidansu ta cinye ni.
Jamila Adam, mahaifiyar Siyama, ta yi mana bayanin yadda suka gano halin da 'yarsu ta shiga da kuma matakin da suka ɗauka na kai ta asibiti har ta rasa ranta.
Tana fitsari sai take cewa zafi, sai na ce yayata ta yi mata tsarki. Da na ce ta yi mata tsarki, sai ca ta yi min ai gashi nan tana kuka. To ina dubawa kawai kafin a kai da wannan sai na ga ina duba gabanta sai na ga jini. Ya ce sai ya kashe ni in na gaya wa babata ko babana. Sai na ce haka ya ce miki babu abin da zai miki. To a yayin da na ce a fita a nuna shi, tun daga nan ta fara firgicewa. Sai na ce mata ba za a wannan ba. Sai bayan 'yan sandan sun tafi da shi, sai baban ta iyo min waya ce mu tafi da yarinyar. Shi ma ɗan 'yan sandan sai suka yi mata tambayoyi, sai ta ce shi ne yake mata abu. Aka ce da me yake bata, ya ce da ta ce da biskit da alewa yake bata.
Ƙarshe dai iyayen sun roƙi mahukunta da su shiga lamarin domin ƙwato haƙƙin 'yarsu wadda aka yi wa fyaɗe kuma ta rasu a sanadin hakan. Sau da yawa akan samu jan ƙafa a makamantan shari'a irin haka har ma daga ƙarshe lamarin ya sha ruwa. Idan ba a manta ba, a jihar Kano an samu wani da ya yi garkuwa da ɗalibarsa kuma ya hallaka ta, har zuwa yanzu batun shiru tamkar an shuka dusa. Duk da irin aron gizon mahukunta daban-daban da suka sha alwashin tabbatar da adalci a kai. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.